Bismillahirrahmanirrahim. Rashin Rabo, babi na 7. Cikin isa ya fara tattaki yana matsawa kusa da Safna. Cikin rawar baki ba tare da ta buɗe idanuwanta ba ta ce, "Yayana, don girman Allah kada ka wulaƙanta min rayuwa." A daidai lokacin da hawaye ya kwararo daga cikin idonta, shi kuma a daidai nan ya iso kusa da ita. Dariya ya sannan ya juya yana kallon sauran dakaran shi. Ya ce, "Kun ji fa, wai kada a wulaƙanta mata rayuwa." Dariya ya yi sosai sannan ya ce, "Ai kin gama wulaƙancewa, tun da kika zo hannuna a nan zan zaunar da ke, babu ke babu wani sauran jin daɗi. Zan mayar da ke karuwata, makwancina a jikinki kawai zan rinƙa hutawa. Idan na gama in albureshe ki, ki tafi lahira." Ha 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 ha, ya sake sheƙewa da dariya. Ajiyar zuciya Safna ta yi sannan ta buɗe idanuwanta. Cikin dakiya ta ce, "Wai me na yi maku? Kuma a bisa wane dalili kuka kawo ni nan? Tun jiya kuke gana min azaba. Meye laifina?" "Ba ki yi laifin komi ba. Jin daɗi da morewa ya sa muka kawo ki." A daidai lokacin da ya kai hannun shi daidai gaban rigar Safna ya ja ya yage ta ƙi. Sai da ya dire rigar duban ta bireziya kaɗai ce a jikinta sai zaninta. Da sauri Safna ta rufe idanuwanta saboda kunya, kuma ga shi an ɗaure hannunta ba ta da damar riƙe gabanta da hannu saboda ɗaurin da aka yi mata. Su kuma ɗiyan asarar sai suka sheƙe da dariya. Suna yin dariyar suna jinjina dariyar tare da tafa hannuwansu. Ƙara matsawa ya kusa da Safna, sannan ya riƙo gashin kanta, ya ɗago mata fuska tana kallon shi ya ce, "'Yan mata, ya kika ji ne? Ke ma kin ji wani abu a wannan yanayin ko?" Kallon shi Safna ta yi sosai, amma ba ta yi magana ba. Shi ma kallon ta ya yi sannan ya yi dariya. Juyawa ya ci gaba da tafiya sannan ya ce, "Ku yi ta ci mata uwa, har yanzu ba ta canza ba." Da sauri suka yi kan Safna. Suka ci gaba da dukanta. Sai da ya tabbatar Safna ta ci gidansu sosai sannan ya ce, "Ku bar ta haka." Dakatawa suka yi, shi kuma ya ce, "Ke, kin shirya zama karuwar gida?" Kai kawai Safna ta ɗaga saboda tsananin azaba. Gyara zaman shi saman kujerar da yake zaune a kai ya yi, sannan ya kece da dariya tare da ɗaga ƙafar shi ɗaya, yana dariya irin ta 'yan duniya. "Ku kwance ta." Da sauri aka kwance Safna, saboda wahala ana kwance ta faɗuwa ƙasa ta yi ta kwanta. Su kuma gaba ɗayansu fita suka yi daga ɗakin. Raliya kaɗai take rarrashin Baba tana ba shi haƙuri tare da faɗa mashi kalamai masu kwantar da hankali. Ita kuwa Suwaiba, tsaki ta yi sannan ta juya ta yi ɗakinta. Kama Baba Raliya ta yi ya miƙe sannan suka yi ɗaki tana ba shi haƙuri. Bayan sun je ɗaki ta zaunar da shi a gefen gado. Kallon Raliya ya sannan ya ce, "Allah ya yi miki albarka, Raliya." Ta ce, "Amin." A daidai lokacin da take zama kusa da Baba. Riƙe hannunta Baba ya sannan ya ce, "Ki je ki gama abin da kike, zan ba ki wani labari." Murmushi Raliya ta yi sannan ta miƙe ta bar ɗakin. Ganin babu kowa a ɗakin ya sa Safna ta miƙe a hankali. Banda hajijiya babu abin da take gani. Ga kuma azabar yunwa da ke caccakar mata hanji. Ganin za ta ba kanta wahala wurin tashi zaune, dole ta haƙura ta koma ta kwanta. Wani irin wahalallen bacci ya yi gaba da ita. Yanayin wurin ya yi kyau sosai saboda ruwan da aka yi aka ɗauke. Ita kuma tsugunne take tana wasa da ƙasa kamar yadda ta saba. Tun daga nesa ta hango shi yana tahowa. Tafiya cikin aji da nuna jarumta. Sai yanga yake yi ɗan gayu. Da sauri ta miƙe ta yi wurin shi da gudu. Tana zuwa kusa da shi ta ja birki tana sauke numfashi a hankali saboda ɗan gudun da ta yi. Yau ma fuskar shi rufe take kamar yadda ya saba zuwar mata a bacci. Kusa da shi ta matsa sosai sannan ta ce, "Sunanka?" Bai yi magana ba ta ce, "To buɗe fuskarka mana." Bai buɗe ba kuma bai yi magana ba. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta ce, "Gaskiya ina cikin damuwa." Bai yi magana ba ya juya ya ci gaba da tafiya. Ta yi tsaye a wurin tana kallon shi har ya ɓace. Ƙoƙarin bin shi take yi amma abin ya faskara. Ta ji kamar an riƙe ta a wurin ne. Dole ta haƙura ta yi tsaye a wurin. Da sauri Safna ta buɗe idonta tana sauke ajiyar zuciya. Kalle-kalle ta fara yi ganin wasu na bacci wasu kuma duk suna cikin yanayin maye, ya sa ta miƙewa a hankali. Bango ta fara bi saɗaf-saɗaf ta fara tafiya. Cikin yanayin maye ya ce, "Ina za ki je ne?" Ita ma cikin irin maganar 'yan maye ta ce, "Zan je bayi ne." Giɗi ya ce, "Kada ki je, dawo nan." Safna ba ta tsaya ƙara ba shi bayani ba ta yi gaba da gudu. Wani irin ihu Giɗi ya yi sannan ya yada kwalbar giyar da ke hannun shi, yana cewa, "Ku tashi ƙattun banza, ta gudu."
Kamar an yi musu usur haka suka miƙe gaba ɗayansu suka nufi hanyar fita. Da gudu suka fice daga gidan. Gudun babbar bala'i Safina take yi tana jan zaninta sama ta ɗora a ƙirjinta. Gudu take yi sosai ba tare da ta san inda take saka ƙafarta ba. A ɓarke suke biye da ita sosai, tare da yi mata barazanar harbi amma sam ba ta saurare su ba. Da gudu motar ta sha gaban Safina. Wata irin turjiya Safina ta yi tana waiwayen bayanta. Har yanzu suna biye da ita da gudu sosai. Ah ta ce tare da sauke ajiyar zuciya sosai sannan ta maida dubanta ga motar. Juya sitiyarin motar shi ya sannan ya fara tafiya da motar yana zagaye Safina. Ita ma juye-juye ta fara yi tare da bin motar da kallo. Sai da ya gama zagaye ta sannan ya tsaya. Juya kan motar ya yi ta inda suke tahowa sannan ya sa full light na motar shi. Suna tahowa da gudu. Ganin haske sosai ya kashe masu idanuwa ya sa su dakatawa, saboda kwata-kwata ba sa ganin gabansu. Safina kallon masu bin ta ta yi sannan ta yi sauri ta maida dubanta ga mai motar. Sake kallon kanta ta yi daga ita sai ɗaurin ƙirji, ga kuma gashin kanta gaba ɗaya ya warware ya zubo saman gadon bayanta. Ƙafafuwanta ko takalma babu. Ajiyar zuciya ta yi sannan ta sake maida dubanta ga masu bin ta, sannan kuma ta sake kallon inda motar take. Da sauri ta yi wurin motar har yanzu yana cikin motar bai buɗe ba, kuma bai fito ba. Da gudu Safina ta zagaya ta buɗe motar ta shiga. Har yanzu bai yi magana ba. Jan motar kawai ya suka ɓace daga gurin kamar walƙiya. Su kuma suna ganin tafiyar motar da sauri Giɗi ya ce, "Ku je, ku je, ku je." Ya ƙarasa maganar ne da kakkausar murya. Da sauri suka fara haska fitila suka ci gaba da gudu don kamo Safina. Tsaki Giɗi ya yi sannan ya duba agogon wayarsa ya ga ƙarfe 4:59 na safe. Tsaki ya yi sannan ya ce, "Idan na kama shegiyar yarinyar nan, haƙiƙa sai na kacaccala ma banza rayuwa." Ni kuwa na ce kana da aiki Giɗi. Sai da ya yi tafiya mai nisa sannan ya taka wani irin birki ƙi. Da sauri Safina ta kalle shi tana jiran abin da zai ce amma bai yi magana ba. Ƙura masa ido ta yi sai kallonsa take yi kamar jariri sabuwar haihuwa. Bai yi magana ba har yanzu. Dakewa ta yi sannan ta ce, "Fita zan yi ne?" Kai kawai ya ɗaga mata alamar i. Gyara zamanta ta yi sosai a cikin motar sannan ta ce, "Wallahi ba zan fita ba ina tare da kai. Sai dai idan mu fita gaba ɗayanmu." Kunna fitilar motar shi sannan ya cire gilas ɗin idon shi. Gaban Safina ya faɗi ɗas-ɗas. Da sauri ta sauke ajiyar zuciya sannan ta yi magana cikin sanyi tare da sigar lallashi. Ta ce, "Ai idan ka matsa ma in sauka na ma gode, ai ka cece ni daga hannun azzaluman can. Amma ka yi haƙuri ka je da ni kafin zuwa gari ya waye. Zan tafi insha Allah." Mai da gilas ɗin idon shi ya ba tare da ya yi magana ba, sannan ya kashe fitilar ya ja motar suka tafi. Tafiya yake summun buƙurun gaban Safina sai faɗuwa yake yi, kuma ya ƙi ya yi magana ma. Idan ta yi magana ma ba ya yin magana, sai ya yi shiru. "Bawan Allah wai kai kurma ne?" Safina ta tambaye shi. Bai yi magana ba. Taɓe baki ta yi sannan ta ce, "Ka ji da shi." Juyawa ta yi tana kallon baya. Rigar sanyi ta gani ajiye juyawa ta yi sosai sannan ta ɗauko rigar ta sanya a jikinta. Kallon ta ya yi amma bai yi magana ba, har suka isa inda zai je. Suna zuwa bayan ya yi fakin sannan ya kashe motar shi, ya fita. Da sauri ta fita ita ma, ta rufe motar, remote ɗin motar shi ya latsa ta yi tsu alamar ta rufu. Tafiya ya ci gaba da yi, da sauri ta bi shi da gudu. Suna shiga ya tsaya bakin ƙofar wani ɗaki ya buɗe. Shiga ya yi ita ma da sauri ta shiga. Suna shiga shi ne ya dawo ya rufe ƙofar ɗakin da makulli. Zaro idanuwa Safina ta yi sannan ta ce, "Kai malam me za ka wani kulle mu da makulli kuma?" Ta yi maganar ne cikin tsiwa da nuna isa kamar wani gidansu. Bai yi magana ba. Matsawa ya yi kusa da wata plastic chair akwai wani ƙaramin benci a gaban kujerar. Sannan ya cire jaket ɗin jikin shi ya rataya saman bayan kujerar. Ya cire gilas ɗin idon shi ya ɗora saman bencin. Daga shi sai T-shirt baƙa da dogon wando baƙi. Jiki a sanyaye ya zauna saman kujerar sannan ya jingina bayan shi da kujerar, kanshi yana kallon ƙasa. Ita kuma tashi ta yi ta matsa kusa da shi riƙe da ƙugunta. Sannan ta ce, "Malam a ina zan kwanta ne?" Kallon ta ya yi amma bai yi magana ba. Fuskar nan tashi ba wasa kamar Amerika ta kawo ma Najeriya hari. Da sauri ta juya ta bi wata ƙofa da gudu ba tare da ta san ko ina ne ba. Tana shiga ta ga lafiyayyen gado ya sha gyara. Murmushi ta yi sannan ta ja da baya ta ruga da gudu ta soke saman gadon. Tana hawaye ta yi dariya. Sannan ta jawo filo ta ɗora kanta ta ci gaba da bacci.
Sai da rana ta yi sosai sannan Safina ta farka. Salati ta yi tare da kallon agogon da ke maƙale jikin bangon ɗakin. Da sauri ta sauko daga saman gadon ganin wannan lokacin, ƙarfe 7:30 har da minti 9. Da sauri ta fito saboda babu toilet a ɗakin. Tana fitowa ta nufi wata ƙofa don ta tabbatar nan ne toilet ɗin. Bayan ta shiga alwala ta yo ta fito. Sannan ta koma ɗaki ta yi sallah. Bayan ta gama ta fito falo. Dining area ta nufa don a wurin ta gan shi yana ajiye wani ɗan ƙaramin akwati a wurin. Tana zuwa ta ja kujera ta zauna tare da cewa, "Barka da safiya." Bai yi magana ba ya sauka daga wurin ya nufi kicin. Yana tafiya ita kuma ta jawo akwatin ta buɗe. Zaro idanuwa ta yi tare da yin salati don ganin bindigu a ciki. Wata 'yar ƙaramar bindiga ta ɗauka tana jujjuyawa tare da cewa, "Sai na iya harbawa, idan na iya in je in kashe babana kowa ya huta." Shi kuma a daidai lokacin ya iso wurin da filet a hannun shi. Da sauri ya ajiye filet ɗin sannan ya ƙwace bindigar hannunta. Ita kuma ta ci gaba da cewa, "Kai ɗan fashi da makami ne ko ba haka ba? To ina so ka ba ni horo a kan wannan harkar." Zama ya yi a daidai lokacin da ya jawo akwatin sannan ya rufe shi. Ya ɗora ƙaramar bindiga a kai da bulet sannan ya tura akwatin gabanta ya ce, "Ga shi, wannan shi ne gudummawata a gare ki. Ɗauki, ɗauki ki tafi." Cikin tsoro ta fara ɗaga hannuwanta tare da yin magana cikin dariya ta ce, "A'a, a'a, ai ban ji wani iri ba. Ai duk sana'a sana'a ce, ga malamin asibiti, ga lauya, ga 'yan sanda, ga malamin makaranta, su ma ai duk aiki suke yi. Kai kuma aikinka tare mutane a hanya ka ƙwace musu kuɗi." Ta ƙarasa maganar tana dariya. Da ɗan yatsa ya nuna ta sannan ya ce, "To kada ki yi amfani da ƙwaƙwalwarki ki faɗi abin da bai dace a kaina ba." Ya ƙarasa maganar cikin ɗaga murya. Tura mata filet ɗin ya yi gabanta sosai tare da tura mata biredi ya ce, "Ɗauki ki ci maza ki kama gabanki." Ta ce, "To amma…" Hannun shi ya ɗaga mata alamar ta yi mashi shiru. Rufe bakinta ta yi ta hanyar cusa mashi biredi. Juyawa ya koma inda yake aikin shi ya ci gaba da harkar gaban shi. Miƙewa Safina ta yi ta matsa kusa da shi tare da riƙe cikinta. Sannan ta ce, "Yunwa nake ji fa, ka ba ni abinci in ci. Ka san mutane suna jin yunwa a hana su abinci wannan ai ɗaukar alhaki ne." Kallon ta ya yi amma bai yi magana ba. Murmushi Safina ta yi tare da yin magana cikin dariya. Ta ce, "To ai babu komai ma, ba ma sai na ci ba, azumi ma nake yi." Ta ƙarasa maganar tana murmushi tare da riƙe cikinta da hannuwanta don azababbiyar yunwa take ji sosai. Bai sake kallon ta ba kuma bai yi magana ba. Ya ci gaba da aikin dashen shuka ɗin shi. Jiki a sanyaye ta wuce daga wurin, sai da ta matsa sosai sannan ta yi tsaye. Kallon shi ta yi tare da yin magana a hankali. Kullum bai ajiye komai ba sai baƙin rai da zuciya. Tsaki ta yi sannan ta zauna. Shi kuma bai sake kallon inda take ba. Tana zama ta yi tagumi wasu hawayen ɓacin rai suka zubo mata daga idonta. Ajiyar zuciya ta yi da sauri saboda wani abu da ta ji yana ƙoƙarin ɓare mata maƙoshi. To masu.